Zan fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyoyi da guda biyu ne suke zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato Virgil van Dijk. Ƙungiyoyin sun haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ƙasar Jamus, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Qadisiyah ta ƙasar Saudiyya. Waɗanda dukkaninsu ƙungiyoyin suna sa ran za su iya ɗaukar ɗan wasa a ƙarshen wannan kakar bayan da ya rage saura shekara ɗaya kwantaraginsa ya ƙare. Kuma ana ganin tafiyar kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato Jurgen Klopp, za ta sanya ɗan wasa shi Virgil van Dijk ya haƙura da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool domin ya sake ƙungiya. Na kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take sa ran za ta rabu da 'yan wasannin ta guda biyu domin ta sayar da su a ƙasar Saudiyya. 'Yan wasannin sun haɗa da Clement Lenglet sai kuma ɗan wasa Ansu Fati, wanda dukkaninsu suna bugawa zaman aro a ƙasar Ingila, inda ɗan wasa wato Lenglet yake buga aro, yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, sai kuma ɗan wasa Ansu Fati wanda yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton Albion. Sai dai Barcelona ta bayyana cewa dukkaninsu 'yan wasan a kasuwa suke, kuma idan ta samu tayi mai tsoka daga ƙasar Saudiya, dukkaninsu za ta sayar da su domin ta samu kuɗin da za ta siyi matasan 'yan wasan da za su taimaka wa ƙungiyar. Na kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yanke hukunci akan 'yan wasannin ta guda biyu a yanzu da suke zaman aro a ƙungiyoyin Getafe da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, wato ɗan wasa Mason Greenwood da kuma ɗan wasa Jadon Sancho. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana cewa dukkanin 'yan wasan yanzu a kasuwa suke, kuma idan har ta samu ƙungiyar da za ta iya siyan 'yan wasan a irin farashin da ta musu, za ta siyar da 'yan wasannin domin ta samu kuɗaɗen da za ta siyi sababbin 'yan wasan da za su sa ƙungiyar ta dawo hayyacinta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kuma a shirye take da karɓi tayin kuɗi fam miliyan 30 ga duk ƙungiyar da take son ta ɗauki ɗan wasan ta na gaba, wato Gabriel Jesus ɗan ƙasar Brazil. Ɗan wasan dai shekaru 2 da suka gabata ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga Manchester City, kuma kawo yanzu ɗan wasan baya samun damar buga wasannin akai-akai, kuma ɗan wasa Kai Havertz wanda yake maye gurbinsa a yanzu yana zura ƙwallaye a raga, wanda hakan yasa ake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya sayar da ɗan wasan idan har ta samu tayin da take buƙata. A daren jiya kuma aka fafata wasa na cin kofin zakarun Turai, inda Borussia Dortmund ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ci 1 mai ban haushi. Kuma a ranar Talata mai zuwa ƙungiyoyin biyu za su ƙara fafatawa a wasa na biyu a filin wasa na Parc des Princes na ƙasar Faransa a zagaye na biyu, kuma a nan ne za a samu ƙungiyar da za ta kai wasan ƙarshe da za a buga a filin wasa na Wembley. A yau kuma za a fafata gasar Premier ta ƙasar Ingila tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, sai kuma gasar Europa da za a fafata a yau kuma tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille za ta kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma za ta kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. A gasar kuma Conference League ita ma da ke fafatawa a yanzu, a yau za a fafata wasa tsakanin Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina wadda za ta kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge ta ƙasar Belgium. Ƙarshen labarin kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.